Yanzu yanzun nan Sheikh Malam Aminu Daurawa, shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, ya ajiye muƙaminsa. Duba da halin da ake ciki da kuma wato kallon da Daurawan yake yi, ko kuma ana kallon cewa wato kalaman gwamna Abba Kabiru Yusuf dai suka fusata shehin malamin Dauda wato Daurawa, inda ya sauka daga kan muƙamin nasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a sharhin labarai. A yau kuma labari ne da dumi sa, inda shehin malami wato Sheikh Aminu Daurawa ya ajiye muƙaminsa na shugabancin hukumar Hisba yanzu yanzun nan. Ana dai kallon cewa hakan na da nasaba ne da kama-kaman da hukumar Hisba ta yi, da kuma za a iya cewa ita gwamnatin ta jihar Kano ta soki wannan al'amari. Duk da Hisba dai a da dama daga al'ummar gari na ci gaba da yaba ma ƙoƙarin Hisbar da yadda take gudanar da ayyukanta. Yanzu yanzun nan za a iya cewa kalaman gwamna Abba Kabiru Yusuf a jiya wanda ya caccaki hukumar Hisbar da salon yadda take damƙo mutanen. Wasu dai na kallon cewa hakan bai rasa alaƙa da yarinyar na Murjanatu Ibrahim Kunya 'yar TikTok da gwamnati wato a da hukumar Hisbar ta kama har ma ta tunkura ta zuwa gidan yari. Ana kallon cewa hakan ne bai yi ma gwamnatin ta jihar Kano daɗi ba, har ma gwamna Abba Kabiru Yusuf ɗin a jiya ya caccaki hukumar Hisbar, inda kuma mutane da dama sun ga wato laifin gwamna Abba Kabiru Yusuf yadda ya caccaki gwamnatin ko kuma ya caccaki Hisba a gaban wato 'yan jarida, wanda wasu ke kallon cewa irin haka bai kamata ba. Har ya zuwa yanzu dai Sheikh Malam Aminu Daurawa bai bayyana asalin dalilinsa na ajiye wannan mukami ba. Za mu binciko muku da kuma haɗa muku cikakken rahoto dangane da wannan al'amari na saukar Sheikh Malam Aminu Daurawa da mutane da dama ba za su ji daɗinsa ba. Yanzu haka dai shehin malamin ya rubuta takardar ajiye aikinsa gadan-gadan.